أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a jerin gwano na shirye-shiryenmu na Daga Magabata. Mun ji a wannan shirin mai tarin albarka za mu riƙa kawo muku halaye da ɗabi'u a wa'inda addinin Musulunci ya yi kira zuwa gare su, kuma daga nan mu kawo muku ayoyi tare da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ma wani daga cikin magabata ko sahabi ko tabi'i wanda ya yi fice a wannan siffa wadda muka kawo muku. A yau kuma insha Allah halin da za mu kawo muku ko siffar da za mu kawo muku ita ce al'amana. Babban magana. Al'amana. Amana dai kamar da muke jinta a Hausa. Me ake ce ma amana? Aka ce amana shine mutum ya cika alkawari, ya ba da amanar da aka bashi, ta ajiya ce ko ta sirri ce, kamar yadda aka umarce shi ya aje ta. Idan kuma an buƙaci ya ba da wannan amana, ya ba da ita yadda ya kamata ba tare da cin amana ba. Kishiyar amana shine zamba, wanda zamba ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce mata munafukai, kamar da za mu gani a cikin hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka haƙiƙani amana, hadisai sun zo daban-daban da ayoyi na Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya muna cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'imma ya'izukum bih. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki yana umurtar ku na ku ba da amanoni da aka aza muku, amanoni zuwa ga waɗanda suke da su. Mutum ya baka ajiya ne, ka ba shi amanar da ya baka. Mutum ya yi alkawari ne da kai, sirri ne, ka ɓoye mashi sirrin shi. Amana wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aza maka, ka ba da amana, don akwai amana wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aza ma kowane daga cikinmu, dukkan bayi, ka ba da wannan amana. Don shi ne aka ce ita wannan amana ta farko ita ce amana ta Ubangiji wadda ya aza maka ta bauta. Kamar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Haƙiƙa mun aza amana, mun kawo amana. Duk girman sammai ɗin nan da kuke gani, sammai guda bakwai, irin girman da suke ciki, da ƙasa guda bakwai ko su, Allah ce ga amana ta. Su ma duwatsu, Allah ce ga amana ta. Suka ce, ya Ubangiji, ba za mu iya ɗauka amanar ka, ya Ubangiji. Amma shi ɗan adam, wa hamala hal insan, Allah ya ce sai ɗan adam ya ɗauki wannan amana, duk da cewa innahu kana zaluman jahula. Haƙiƙa ɗan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci, ya ɗauki wannan amana. Amana ita ce ta zai bi Allah sau da ƙafa, zai wa Allah bauta. Ba ɗan adam ya ba da haƙiƙanin wannan amana? To don haka haƙiƙa amana babban abu ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira gare ta. Hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka zo game da kwaɗaitaswa da kuma tsoratarwa game da cin amana. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin hadisi cewa Ɗabi'u uku. Duk wanda ɗaya daga cikin ɗabi'un nan suka kasance yana da su, to yana da siffa ɗaya ta munafukan Allah. Wal iyazu billah. In kuma suka haɗu ga mutum waɗannan ɗabi'un ɗaya, biyu, uku, to shi ya zama tsantsan munafuki. Allah ya tsare mu. Shi ne na farko, idan ya yi magana ya ƙarya. Idan aka yi alkawari da shi ya saɓa. Idan aka amince mashi ya yi yaudara. Wal iyazu billah. Saboda mahimmancin amana, muka ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi a matsayin manzo, waɗanda suke tare da shi suke mai laƙabi da Al'amin, amintacce, saboda kiyaye wannan amana. Don haka jama'a, duk wanda bai son ya zama yana da siffa ɗaya daga cikin siffofin munafukai, to ya kiyaye amana. Har wa yau za mu ga ita wannan amana, lokacin da Abu Sufyan suka je wajen Hirakal azimur Rum, yake musu tambaya domin suna son Hirakal ya taimaka musu ya ba su Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ke tambayar su, da me yake umurtar ku? Suka ce yana umurtar mu da riƙon gaskiya, da sadar da zumunta, da kiyaye amana. Sai ke ce musu, wannan siffofin da kuka ambata, lalle waɗannan su ne siffofin annabawa. Don haka ashe cikin siffofin annabawa shine amana, gaskiya da riƙon amana. Na uku shine isar da manzanci. Don haka jama'a, a wannan siffa babba ta annabawa, ta shugabanni, wanda idan mutum ma bai da amana baya halatta a bashi shugabanci. Shugabancin nan na komai ko, shugabanci na gida ne, shugabanci na ƙasa ne, shugabanci na jiha ne, shugabanci na anguwa ne, shugabanci na ofis ne, duk wanda bai da amana bai cancanci a bashi wannan shugabanci ba. Dan shi ne idan muka koma ƙissar Annabi Musa, lokacin da ya gudu daga Fir'auna, ya je wani gari da ake ce ma Madiyana, ya samu mata biyu suna kiwon ƙananan dabbobinsu, yake musu tambaya abin da ya faru. Mun san dai wannan ƙissar. A ƙarshe da ɗaya daga cikinsu ta dawo ta ce mahaifinta yana kiran annabin Allah, Annabi Musa, domin ya gan shi ya sakanka mashi irin kyautatawar da ya wa wa'annan matan, duk da cewa bai san su ba. Me wannan matar ta ce da aka zo wajen babanta? Qalat ya abati ista'jirhu, inna khayra man ista'jarta alqawiyyul amin. Ina baka shawara baba, wannan mutumin da kake gani, ina baka shawarar ka ɗauke shi a matsayin mai aiki, ya riƙa yin wannan kiwon. Baba, ka tsufa, mu kuma mata muke, ba mu da ƙarfi, lalura ta aure za ta iya kama mu, amma wannan tabbas amini ne. Yake tambaya ta, ya ki gano cewa amini ne? Ta gaya mashi don kaza da kaza da kaza da kaza. To don haka a ƙarshe wannan siffa tashi ta amintaka ita ta saka har a ƙarshe ya zo aka ba shi dukiyar wannan bawan Allah. Wasu na cewa Annabi Shu'aib, kamar da wasu malaman tafsiri suke cewa a'a, ba Annabi Shu'aib ba ne. A ƙarshe ya yi shekara 10 yana kiwo, ƙarshe ya dawo da aure ɗiyan mutum rajulun salih, ya dawo a garin shi domin ci gaba da da'awar shi. Bari mu cika ta muku da wata ƙissa. Lokacin da Nasara Bani Najran suka zo wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulallah, ka aiko muna da wani amintacce ya zo wajenmu. Sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙƙan, lallai da gaske zan aiko muku rajulun amina, zan aiko muku mutum amintacce. Haƙƙa amin, haƙƙa amin, Annabi ya ce lallai amintacce ne, lalle ya cancanta amintacce ne, lalle amintacce ne. Allahu akbar. Annabi da kanshi ya kira shi amintacce. Sahabbai dukkan su amintattu ne, amma kamar da muka ambata muku, kowane sahabi akwai abin da ya yi zarra, ya yi fice. To wannan sahabin wani sahabi ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala fa inna li kulli ummatin amina, wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah." Kowace al'umma tana da mutum wanda ake ce ma amintacce. Amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida. Abu Ubaida sunan shi Amir bin Abdullah. Abu Ubaida bin al-Jarrah shi ne amintaccen wannan al'umma. Don haka kun ga ko cikin sahabbai wannan siffa, duk da cewa dukkan su udul ne, adilai ne, amintattu ne, amma wannan sahabin kari kakaf al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine amintaccenta. Don haka jama'a, wannan siffa babba ce, siffa ce ta annabawa, siffa ce ta magabata, siffa ce ta mutanen kirki. Fatar Allah ya azurta mu da wannan siffa ta amintaka, ya kuma ba mu ikon samun rabo na wannan siffa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu haɗuwa ta gaba insha Allah.